Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labarun Afirka.
Wani hari da ake zargin ƙungiyar Boko Haram da kaiwa ya kashe mutane 32 ya kuma jikkata 80 a Yola da ke Najeriya. Bayan harin na Yola, kamfanin Facebook ya samar da wata kafa da mutum zai iya sanar da cewa yana cikin ƙoshin lafiya a lokacin wani bala'i. Ƙungiyar likitoci ta Doctors Without Borders a Gini na ci gaba da kula da yarinyar nan mai shekaru 3 da ta rage cikin masu cutar Ebola yayin da take murmurewa. Ministan adana kayan tarihi a Masar ya yi kira da a yaƙi 'yan ta'adda yayin da ake bikin cika shekaru 113 da kafa ɗakin adana kayan tarihin ƙasar. Za a fara gasar tseren keken Rwanda a wannan mako, inda ɗan tseren ƙasar Valens Ndayisenga zai kara kofinsa.
To jama'a, labarun Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.